بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين سيد الخلق أجمعين محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بالحق أنزلته وبالحق نزل. اللهم عظم رغبتي فيه وجعله نورا لبصري وشفاء لصدري. اللهم زين به لساني وجمل به وجهي وقو به جسدي وارزقني تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واحشرني مع محمد وآله الأخيار الأطهار. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون. صدق الله العلي العظيم. Waɗannan ayoyi masu albarka, wato aya ta 159 da 160 na cikin surata Ali Imran mai albarka, za su jona mana akan na farko sababin nuzul, tartibin saukar da saukarwa da dalilin saukar ayar. To har yanzu dai kan al'amarin yaƙin Uhudu ne, amma babun da suke budewa musamman a wannan karan babi ne mai faɗi wanda yake da alaƙa da silsila na ta'alimul kulliya, kamar yadda Sheikh Makarim ya faɗa, wasu silsila na gamammun karantarwa waɗanda aka wajiha su zuwa ga manzon tsira sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, wanda kuma cikin su sun shafi tsare-tsare gamammu na asasi. Amma idan aka ɗauki dalilin nuzul, za a tarar suna da alaƙa ne da abin da ya faru da yaƙin Uhud bayan dawowar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, da abin da ya shafi mutanen da suka gudu a fagen fama suka bar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, waɗanda daga baya suka zo suka nuna nadama kan abubuwan da suka aikata da matsayin da suka ɗauka, sannan suka nemi ya yi musu afuwa. Sai Allah subhanahu wata'ala ya fitar da bayani yana umarni da a yi musu afuwa da ƙetare laifukansu da kuma karɓan waɗanda suka yi kuskure tubabbu daga cikinsu da dukkan faɗin ƙirji. Wannan takaitaccen abin da Sheikh Makarim yake faɗa kenan dangane da aya ɗin, dangane da waɗannan ayoyin guda biyu. Sheikh Jawad Muguniya yana da ɗan bambanci kaɗan, amma ba mai yawa ba ne, saboda shi yana cewa ya zo yana cewa Allah subhanahu wata'ala yana magana da sahabbai ne lokacin da yake cewa bima rahmatun min Allah linta lahum, bisa rahamar Allah subhanahu wata'ala ka zama mai tausasawa gare su. Ma'ana fabima, to za mu tarar da cewa ma ɗin nan za'ida ce a cikin fabima, ma'ana kenan in ka cire ta zai zama to fa bi rahmatin min Allah. To ma din za'ida ce dama, kuma a cikin harshen Larabci ana samun irin wannan ma za'ida din, kamar ka ce amma qalil, ma'ana an qalil. To wannan ma din kaga za'ida ce. To Allah subhanahu wata'ala yana faɗin cewa yana magana da sahabbai waɗanda cikin wannan aya aka yi magana da su, amma Zancen muwajjahi ne zuwa ga manzon Allah. A baya maganganu ne da sahabbai, yanzu ma din maganganu ne da sahabbai, amma zancen ana wajjaha shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Bayan bayani ya gabata cewa an samu matsala a yaƙin Uhud saboda saba manzon Allah da aka yi. Natijar saba manzon Allah din ya zama juya baya da guduwa a yaƙi, wanda ya sabbaba rashin nasarar yaƙin da barin manzon Allah a lokacin tsanani, cikin tsanani, ta yanda sun bar shi a daidai lokacin da yaƙi ya yi zafi, ta yanda makiya suka yi masa dandazo, ta yanda har suka rufe shi da binnan da hare-hare, suka je masa raunuka. Wannan ya haifar da karya haƙorinsa mun faɗa, da kuma tsaga masa fuskarsa, ta yanda har sai da jini ya fito a goshinsa. To shi amma manzon Allah ya ci gaba da dagewa da tsayawa tare da wasu 'yan kalilan daga cikin muminai, yana kuma kiran wayanda suka rare da su dawo, amma ba su amsa masa ba. To bayan gama ma'araka din, sai musulmi suka zo zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shine bambancin da ke akwai mai dan kankani tsakanin, sai ka buɗe hankali zaka gane bambancin da ke tsakanin Sheikh Muguniya da Sheikh Makarim Shirazi. Sheikh Muguniya yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai tsananta musu ba, bai yi magana da su da harshen zargi ba, alhali sun cancanci fiye da haka waɗanda suka gudu. Bal sai manzo Allah ya kauda kai daga komai, kaman komai bai faru ba, ya yi marabu da su, ya buɗe ƙirjinsa gare su, ya musu magana cikin lai, cikin wato cikin tausasawa. To irin wannan tausasawan ne wanda Allah yake ishara zuwa gare shi cewa ya kasance ne da rahamar Allah subhanahu wataala, wanda Allah subhanahu wataala ya manzon sa baiwa a kansa, cewa yana da taushin zuciya da kama fushi da haƙuri. Don haka nan sai yake yaban manzansa sallallahu alaihi wa sallama da wannan tsananin haƙuri din, fa bima rahmatin min Allah linta lahu. To shine yake cewa bisa rahamar Allah sai ka zama mai tausasawa gare su ta hanyar rufki da sahabbansa, duk da cewa waɗannan sun waɗansu sun munana a yaƙin Uhudu, to amma sai ya kau da kai ya yi afuwa. To saboda haka nan idan har shi ya yi afuwa, ala babul aula Allah subhanahu wa ta'ala kanshi shi ma sai ya yi afuwa, shi ma nashi, tunda manzo ya yi afuwa. Don haka nan Allah subhanahu wa ta'ala sai ya gafara, ya gafarta mu wayannan bayan da suka munana. To shine Allah subhanahu wa ta'ala dama shi siffansa rahamarsa ta gabaci fushinsa, kamar yadda Allah alaihi salam yake faɗa a wurin siffanta Allah subhanahu wataala cewa la yashghuluhu ghadabun an rahmatihi, wato fushi baya shagalta Allah daga rahamarsa. A cikin du'a'i masu yana cewa man sabaqat rahmatuhu ghadaba, haka ne ya wanda rahamarsa ta galabci fushinsa, Allah subhanahu wataala kenan. To shine Allah yake bayyana hikima na taushin zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yayi magana da shi yana cewa law kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik, da ka kasance mai fushi a mai kausasawa mai tsaurin zuciya, da sun gudu daga gurinka. Akan haka da makiyinka zai farin ciki ya samu abin da yake so, har ya burin samun nasara a kanka, da al'amarinka bai yaɗu ba, sakonka kuma da bai ɗaukaka ba. Kenan Sheikh Muguna yake cewa al-maqsud min bi'sati rasul hidayatul bashar, hidayatul khalqi ila al-haqqi. Manufar aiko manzo shi ne a shirya da talakai zuwa ga gaskiya. Wa hum la yastami'una illa liman tamilu qulubuhum ilayhi, su ko ba sa sauraro sai ga wanda zukatan su ke karkata zuwa gare shi. Wa taskunu nufusuhum ladayhi, sai wanda suke da natsuwa da sukankancewa suke samun natsuwar zuci da shi. Wan nufusu la taskunu wa la takunu illa ila qalbin rahimin khabir.
Ke cewa kuma a ɗabi'an zukata ba sa karkata su natsu sai ga zuciyar da take mai rahama ne, mai tausayi ne, mai halin girma ne, kamar zuciyar Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama, wanda allazi wasi'a an-nasa, ya ce kullan nasi, wanda ya game mutane, dukkan mutane da irin rahamarsa. Kuma zaka bi jahil jahil, bai kuntata da jahilcin jahili ba, aw za'afa da'ifun, ko raunin mai rauni ba, bal kana ya'muru bir rahma bil haywan, bal manzon Allah ya kasance na umarni da aji tausayi hatta ga dabba. Yana cewa idza zabatum fa ahsinu dhabh, idan za ku yanka ku kyautata yanka. Ta yaya za ku kyautata yanka? Yace fa la yahidda ahadukum shafratahu, ɗayan ku ya wasa wuƙarsa, liyuriha zabihatahu, dan ya hutar da abin yankansa, wato ya zama wuƙa mai kaifi ne, kada ya wahala. Zan tuna, ban taɓa yanka sa ba sai wannan lokacin layyan nan da ya wuce. Sai aka yi tsautsayi saboda an tafi da wukan cewa za a je a yanku a waso tashe ba a wasa ba. Aka bani in yanka sa, sai na je da asasin cewa wuƙar tana da kaifi. Na dinga gigara masa ɗin nan wuƙa a cikin wuyansa, wato dai ya ɗauki lokaci fiye da kima. To wannan abin yana mun tasiri har yau, har yau ina jin shi, sai ina jin a jikina kaman a jikina ne irin wannan abin. To inda wuƙa tana da kaifi kawai ga ya mu jini na wuce, in ji Bahaushe, cikin sauƙi za ta je. Ni kuma ban san fatan masa yana da tauri fiye da na rago ba, ashe fatan sa yana da tauri sosai. Saboda haka nan zaka saka, ya kamata ka danna hannunka sosai, ko da wuƙa tana da kaifi ka danna hannunka ta yanda wurin yanka din zai zamanto an samu sauƙin yankawa. Shi abun dabbar da za a yanka ta zamanto ta samu sauƙi. To manzo Allah yana cewa don a hutar da abin yanka din, yana cewa li kulli kabadin ajr, kowane hanta tana da lada. Ma'ana wannan don haƙurin da zaka yi ɗin nan, to zaka ga yana da lada. Idan kai haƙuri da aka cutar da kai, to Allah subhanahu wataala zai baka lada. Allah subhanahu wataala har karuwa ya gafartawa, ya shigar da ita aljanna saboda tausayinta ga kare da ta shayar da shi a lokacin da yake jin kishirwa. Sannan ya azabtar da wata mata. Wannan ruwaya akwai ta a Shi'a da Sunna na sani, ruwayar kare. Sannan akwai ruwayar kyanwa wadda na santa tun muna sunna, tana layin karantarwar musulunci. Ba zai yiwu a ce ba a sami irin wannan a mazhabin Ahlul Baiti wa alaihi salam, ban dai karanta lafazin ba. To amma aka ce wani Allah ya azabtar da wata mata saboda kyanwa da ta daure ta har ta mutu, bata barta ta, bata bata abinci ba, kuma bata je ta, bata sake ta ta je ta nema daga abinci cikin ta, bata daure mata gaba ba. A daure kyanwa ai. Ba yake daure kyanwa? Kai ka daure ganin da ke daure kyanwa haka kai ka daure kyanwa. Kyanwa ba abin daurewa bace. Kamar ita daure kyanwa, ita bata bata abinci ba, ita bata sake ta ta je ta ci. Saboda haka da ta mutu Allah subhanahu wataala ya sa ta a wuta saboda wannan. So kaga a cikin addinin Annabi Muhammadu duk zaka ga wannan. Zaka ga shi Annabi Muhammadu ba kawai mutane ba, har waɗanda ba mutane ba, rahamarsa da aka ga ta mamaye ko ina, ta je ko ina. Wa bima rahmatin min Allah linta lahum. Wannan ne yake nuna mana cewa irin wannan akhlaqin na manzon Allah, wanda hali ne wanda yake bayyana daga manzon Allah, daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, shine irin abin da ya kamata ya zamanto abu kyakkyawan abu misalin walakum fi rasulillahi uswatun hasana, ko laqad kana lakum ayatun fi rasulillahi uswatun hasana. Hakika ya kasance gare ku cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyakkyawan abin koyi. To kaga abin koyi ɗaya daga cikin su shine wannan rahama da tausayi. Addinin musulunci addinin rahama ne, addinin tausayi. So wannan ya isa ya baka siga wadda za ta gaya maka duk abin da yake ya saba ma rahama, ya saba ma tausayi, to ba cikin samimin karantarwar musulunci.
Ya daɗe a cikin kwakwalwata, ina ta tunani a wannan hadisin wanda tun farko-farkon karatun addini muka koyi shi, tun lokacin da muke koyon Arba'unan Nawawi. Wannan kuma mun koyi shi muna yara, kuma mun karantar da shi ma yara. A wajejen 80s na karantar da yara, kuma na karantar da su wannan hadisi. Umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha. An umarce ni in ta kashe mutane ko kuma an kashe mutane, ba zan ce in ta ba. An uqatila an-nas, an ce an umarce ni, mu a haka muka dinga karantarwa. An umarce ni in kashe mutane sun ce la ilaha illallah. Ko idan suka ce la ilaha illallah, asmal min dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqil islam. An kare jinin su gare ni, an kange dukiyoyinsu sai da haƙƙin musulunci. Wa hisabuhum ala Allah ta'ala. Wannan shine ke cikin Arba'unan Nawawi. Wannan abin ya tsaya mun a ƙwaƙwalwa kamar wani hadisi wanda ya tsaya mun a ƙwaƙwalwa, sai da na zo na zama shi a tukuna a shekarun baya, sai bayanin wannan hadisi ya bayyana. So abin da ya bani mamaki ya ƙara bani tsoro, sai kuma a cikin shi a ga irin wannan hadisi. Don lafazi cikin Alkafi ka samu wannan, duk da lafazin ba iri ɗaya ba dai, amma dai duka ma'ana ɗaya ne. Umirtu an uqatila nas hatta yaqulu la ilaha illa. To idan an ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, idan an ce la ikraha fid din, an ce ba aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga mutane, an ce babu tilasci ga addini, har ma mutumin da ka tilasta shi addini, to addini ba karɓaɓɓe ba ne idan zuciya shi bata karɓa ba. Abinda Allah ke so shine karɓan zuciya. To zuciyar mutum ta natsu da wannan abu da hujjancin shi, ba da ƙarfi ba. To amma sai gashi ana cewa umarce nan kashe mutane har sai sun ce la ilaha illa. To surar da ke kwakwalwar mu muka zo sharhin wannan hadisin a baya, to shine cewa kenan da ƙarfi da zubar da jini ake tilasta mutane addini. Shine surar da ke kwakwalwar mu, wanda ba haka ba ne a hadisi. Wata rana na gaya ma yan uwa, na ba su misali akan haka a Gombe, ba shekarun ba su yawa ba dai. Na ce musu akwai wani abu irin wannan kila, sai suka ji daɗi kasancewar su suna shi a kila wannan ba ma cikin sahihan hadisai. Sai na ce musu akwai a Shi'a. Sai suka yi domin sai wani ya ce mun ai to ba duk abin da ke Shi'a ba ne ya zo na hadisai muke karɓa. Mu ɗaya daga cikin yantuwan da muka samu shine ba a ƙayyade mu da hadisai da littafi ma'ana. Saboda haka abin da ya zo na ruwaya, to ba dukan abin da ya zo ko da Alkafi ba ne yake zama komai sahihi. Babu wani abin da komai a cikin sahihi ne ba littafin Allah Alqur'ani. Sai na ce musu to sahihi ne, malamai sun inganta, to nan sai ya kai shi. Sai na ce to inda gizo ke saka din shine wurin ma'anan hadisi. Akwai wasu ruwayoyin da zaka ga ta hanyar sunna ana ruwaito su cewa manzon Allah ya ce an aiko shi da takobi, an aiko shi da yanka. To wasu da suka ɗauki irin wannan saƙon a duniya sai suka ɗauki ɓangaren yanka din kuma sai suna daga hankalin jama'a. Musulmi ma sai suna ganin wannan ya saba ma fidira, saboda fidira ya saba ma, wato ba sa jin daɗin irin haka. Sai su ji insaniyar su gaba da wannan ya saba mata a duniya. Da nuna mutane suna yanka mutane, suna tilasta su addini. To wanda ba su iya ɗaukan addini ne da wannan fassara. To hadisin ma'anansa sai ya zamanto umirtu an uqatila ba an aqtula ba. Al-muqatala yana isharin fito na fito, mutum biyu, ɓangare biyu, shine al-muqatala, yuqatiluhu wa yuqatiluhu. Haka ne, ba umirtu an aqtula an-nas ba ne, umirtu an uqatila an-nas, ma'ana a fagen fama ke a lokacin yaƙi. Ma'anan wannan shine a cikin addinin musulunci akwai mabnan jihadi, wannan sanannen abu ne. Wasu wanda suka fito suka tsaya gaban musulunci, musulunci yana tsaya kare kansa. Addinin ba addinin cewa an mare ka a kumatun dama ka ba da kumatun hagu ba ne. A'a, addinin ma addinin ramuwar gayya ne. Idan an yi maka karama. Allah yana son afuwa, amma a wurin da afuwa yake amfani, a wurin da afuwa ke shugabantarwa ma ba su. Al'afu inda al-maqdar Afuwa ta zamanto a lokacin da kake da iko na farko, amma idan ya zamanto baka da iko ne kake afuwa, ya labarin wannan afuwar ya zama afuwar Malam Zurke kenan ko da Malam Abubakar Imam ya rubuta a cikin littafinsa. Ya auri wata mata mai tsokana, ta je ta zo kan wani ƙato ya mare ta, ta ce kamare ne, in ka isa ka tsaya in kira mijina. Ya ce ki je ki kira mijinki ina nan. Ta je tana zage-zage, ta je ta gaya Malam Zurke gashi wani ya mare ni. Tatsuniya ne amma yana nuna maka gaskiya. Ya zo da gudu ce eh, ya dinga zage-zage ko sai an yi tashin duniya, ma ana kai ka ce za a yi tashin duniya. Ya je ya same shi, to garjejen kato ne ba zai iya masa ba. Kai ne kamar mata ta ce in ka isa ka kara ɗau, ya ɗauke ta da tafi ko. Ya ce iye, a gaban na ma ka kara, to in ka isa ka kara ma zan tafi. Sai ko kara ɗauke ta da tafi, sai ce mace, sai ce okay, lace ce Allah ya isa, zo mu je, Allah ya saka mana. Eh, to kaga wannan ko da yake Allah ya isan da aka fi ƙarfin ka ne, to kaman a ce ka ce kayi afuwa irin wannan wurin, kaga an fi ƙarfin ka ne, mun yafe abin da ya fi ƙarfin ka, faɗin da ya fi ƙarfin ka mai da shi wasa ko je babu shi. To a kaga al'afu inda makaddara kenan na ɗaya. Abu na biyu kuma afuwa yana zuwa ne a mahallinsa, amma idan ba muhallin afuwa ba ne ya zamanto za a sangatar ko kuma a janibin zai ci gaba da laifinsa, to za a dora, za a rama abin da yayi. Da haka muna da kisasi a cikin addini. To kaga mu addinin jihadi ne. In an taba, in an nema a tsara hanyar sa, to ko da ta kama yaki ne zai yaki kare kansa. To manzo Allah ya kutsa cikin yakoki bayan ya kafa daula, saboda addinin daula dole ne ya yaki a cikin addinin gwamnati. Wato ma'ana yana da gwamnati a cikin sa, yana da siyasa a cikin sa, kamar yadda yake da fada inda zaka shiga bandaki ka fito, ba zai yiwu ya ƙyale mutane kuma babu a harkan da ya shafi shugabanci, harkan da ya shafi a tafi da jama'a, da harkan tattalin arziki, su manya-manyan al'amura. Idan a ƙananan abubuwa yana da dokoki, a manya-manyan abubuwa na babu la'awar da ne na san ne ya daidaita mutane su zama a duniya da lahira suna kallon al'amura daidai. To menene zai faru shine sai ya ce a nake cewa addinin mu addinin jihadi. To sai ya zamanto an takalo shi, an zo fagen fama, an tsaya ga ku lura da rahamar musulunci, shi nake son fitar a nan wurin. To a lokacin nan ba za a fara yaƙi, a fara gwamza ba tare da wanda sun fito, sun yi fito na fito, sun takali musulmi, an zo an fito bangarori biyu sun tsaya za su yaƙi juna, babu da rage sai yaƙi. To a nan wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yanda musulunci ya karantar da yanda manzon Allah yake yi, to sai a je a kira mutane, abin nan da suka fito yi su bari, ko kuma a taya musu kalmar shahada, hatta a wannan wurin a taya musu kalmar shahada. To da haka nan ba zai yadda a fada yaki ba, sai aka umarce shi ya fara kiransu zuwa ga musulunci. In suka ce da la ilaha illallah kuma ya kafi, ko da bata kai zuciya ba, abin da ke zuciya din wannan Allah ne ya sani. Saboda sun shigo cikin al'ummar musulmi, za a ba su dama ya hankali su zama convince. A fagen fama lokacin da aka yi fito na fito, to ba za a fara gwabzawa ba har sai an taya musu musulunci. Umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu, har sai su ce la ilaha illallah. Ma'ana daga lokacin da suka ce la ilaha illallah, to kuma an haramta min yaƙe su, ba zan yaƙe su ba. Su suka takala fa, ko da su suka jawo yaƙi, ko an je fagen fama zance ya riga ya kare, soji sun ja daga a nan, soji su can sun ja daga a nan, amma ana duk da haka nan idan suka ce la ilaha illallah, to shikenan kuma bai halatta ni in yaƙe su ba da haka nan har ya zamanto ana cewa wani na yaudara a cikin su, sai je sai ya sara ko sai ya kisa, sai kuma sai ya koma gefe kuma ya dawo sai ya ce sai ya faɗi la ilaha illallah, sai je ya takala, sai ya faɗi la ilaha illallah. To a wata ruwaya kenan. Da haka nan yana yin haka nan sai wani ya ɗauke shi, wani ya yanka shi, wani ya kashe shi, ya sara ɗaya daga cikin musulmi kuma ya ƙyale shi saboda wannan tunani. Amma da aka je wurin manzon Allah, wa ya zarga? Wancan ya zarga, ba wanda ka kashe shi yana cewa la ilaha illallah, ka kashe shi yana cewa la ilaha. Har wata ruwa yana cewa Ubangiji, ni ba da umarni na ba, ba ni na ce ya ba. So wannan shine fi dacewa da rahama. Wato fassarar wannan hadisin tana Sai ya ɗauke min wancan iskalin wanda na daɗe ina girma tare da shi, yana girma tare da shi, ina tunanin wala Allah zan samu wani bayani nashi, ban samu ba. Amma da na zo a fagen Ahlul Bait wurin fassara da wurin abin nan, sai gashi bayani ya fito cewa ga abin da ake nufi. Wato shi wannan fassarar sai ta dace da rahama. To in ka lura da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, za ka ga rayuwar sa dungun rahama ce. Fa bima rahmatin min Allah linta lahu walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Haka ne, wannan shine ishara da Allah subhanahu wataala yake dangane da halayen manzon Allah a siga ta biyu ke. Fassara ta biyu tana cewa ana ishara ne zuwa ga halayen manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama, da yadda manzon Allah ya zama to bai da abin da ake kira da fizaza, bai da kausasawa da tsanantawa, khushuna. Idan ka ɗauki luga, Sheikh Makarim ya kawo wannan latifa din. Idan ka ɗauki luga zaka tarar da cewa walau kunta faddan galizal qalbi lam faddu min hawlik. Yana cewa alfazzu algalizul jafi alkhashin alkalam, wato wanda yake zance ne wanda yake mai kaushi, mai tsanantawa, haka ne. To sannan kuma galizal qalbi sai zamanto shi ma kaushin zuciya. To kaga alfazzu da galiz duk da lafuzza biyu ne masu ma'ana ɗaya, sai dai wancan ya fita allakuwa da zuciya, wannan ya fita allakuwa da magana. Alfaz ya fita allakuwa da magana, galiz ya fita allakuwa da zuciya da mu'amala. To don haka nan sai wannan yasa ake gane cewa ashe halin manzon Allah da magana, halin lina da arika na manzon Allah da maganarsa da zuciyarsa duka guda biyu, haka ne. Wato kalmomin guda biyu duk da suna da ma'ana da khushuna, sai dai galibi a istimali na farko khushunatul fil kalam, istimali na biyu kuma khushunatul amaliyya was sulukiyya. Wancan a magana, wannan a mu'amala da ɗabi'a. Da wannan Allah subhanahu wata'ala yake ishara akan abin da manzon Allah ya siffanta da shi na taushin zuciya da sauƙi. To sai Allah subhanahu wata'ala ya umarci manzansa da cewa ya musu afwa, fa'afu anhum wastaghfir lahum. Fa'afu anhum, kai a gurinka kai musu afwa. To wannan shine fassarar da ta saba da tawa da ta Jihad Muguniya ta Sheikh Makarim Shirazi ya tafi dukka, saboda wannan fa'afu din yana tadin umarni ne, haka ne. Allah yana umarnin manzansa da ya afuwa kafin ya je wa astaghfir lahu. To fa'afu anhum wannan ya ta'allaka da shi manzon Allah ne, wato kai musu afuwa kan abin da aka yi maka. Sun gudu sun barka a fagen fama, sun barka a kaji rauni, ƙyale ka kai kadai, sun jefa ka cikin hadari, to ka yafe musu, kai ka yi haƙuri, kai musu gafara. Ma'ana kai ka kan haƙƙinka da aka yi maka, abin da ke tsakaninka da su ka yafe. Sai kuma abin da ya rage tsakaninsu da Allah subhanahu wa ta'ala, to ba kawai kai ka yafa abin da ke tsakaninka da su ba, to sannan kuma ka nema daga Allah ya yafe musu kuma shi ma ta gurin shi. Ka duba guda biyu, fa'afu anhum ma bainaka wa bainahum wastaghfir lahum ma bainahum wa bain Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da ke tsakaninka da su ka yafe, sannan kuma abin da ke tsakaninsu da Allah ka nemi Allah ya yafe. Za ka ga insijami tsakanin wane, tsakanin Allah da manzonsa, duka siffar rahama da siffar taushi. Saboda haka da rahamar Allah ya zama to mai taushi dama. Wannan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi ya aikata haka nan, ya aikata abin da ubangijin sai hore shi dama, kuma halin sa haka yake, ya yafe musu gaba ɗayan su. Sannan kuma bayyanannen abu ne cewa wannan wani mukami ne wanda yake buƙatar taushin zuciya hakikatan, saboda a yaƙi ne aka tawa aka washe. So saboda haka nan su ma idan ka lura da irin condition ɗin da aka shiga, za ka ga su ma sun fuskanci hazima, sun fuskanci raunuka, sun fuskanci kashe-kashe, sun fuskanci firgici, tsoro cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam an kashe shi, sun rarraba, sun gudu. To su ma sun sha wahala, wato wannan firgicin da wannan damuwar da suka shiga, ga kuma kashe-kashe da suka ɗauka, ga wakin yan uwa, abokanai, ga raunukan wasu, duk da su ne suka sababa haka nan saboda saban manzon Allah, wato wa'annan maharba din.
To sai dai suna da bukatan ya zamanto an tausaya musu, an lallashe su, an bi su a hankali, an musu afwa. Saboda mene? Saboda a toshe wannan gibin da ke cikin zukatan, saboda a warkar da wannan raunin da ke cikin zukatansu, ta yadda za a tanaje su, a shirya su, a koma da su zuwa ga ma'anawiyarsu na farko. To za ka ga muhallin shi kanshi yana bukatan haka, yana bukatan wannan taushin zuciya din, yana bukatan abuwa, yana bukatan haƙuri, saboda su masu sha wahala. Sannan kuma kara da cewa kuma sun zo sun yi nadama, sun nuna nadamansu. So Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa sharuhum fil amr, sannan ka shawara da su al'amari. Wannan zai buɗe mana wani babi mai muhimmancin gaskiya cikin addinin musulunci. Sheikh wannan wa yake da suna Muguniya, shi yana da wata magana wanda Sheikh Makarim ya dunkule ta. Shi abin da yake cewa, sai na kalto zancen Fakhruddin Razi, wanda yake cewa zahaba kathirun min al-ulama ila anna al-alif wal lam fi lafz al-amr, cewa da yawa daga malaman tafsiri sun tafi akan cewa alif da lami da ke cikin al'amr, wa shawurhum fil amr, wannan alifin da lami din ba na istigraqi ba ne, na ahadi ne, ba lamu da istigraq ba ne. Wato ma'ana kai ba kai shawara da su akan komai ba ne, ba akan komai za ka shawara da su ba, bal lil ahad, ka shawara da su akan abin da aka sani kan wannan al'amari da alif da lami. Wannan al'amari kenan abin da ake magana akan shi, al-ma'hud fi hadhihi al-ayat al-harb, haka ne, walqa al-adu, kan yaki da haɗuwa da makiya, ma'ana ka shawara da su aka kenan. Wa shawaru fil amsa ya zamanto mukhtassan bil harbi faqat, ya keɓance ne da yaƙi kawai. Yace wasu sun ce, wane ne ya faɗi wannan? Fakhruddin Razi. Wa qala akharun annahu yashmulu jami' al-umur ad-dunyawiyya duna ghayriha, ya shafi dukkan lamurra na duniya banda wasun su, banda wani wasu lamarin duniya. Sannan Razi ya nakalto daga Imam Shafi'i cewa anna shawurhum huna lin-nadb la lil-wujub, istinbadi, cewa kai shawara da su umarni ne, kuma al'amru min al'ali ila dani zahirin fil wujub, haka ne. Ɗaya daga cikin mazhabobi kenan waƙiya nan ba aka nan ba. Kun karanta usul Allah, kun tuna zancen mabahasin umarni na farko shine umarni yana shiryawa ne zuwa ga wujubi ko zuwa ga nudubi ne idan ya zamanto mujarrad, ma'ana idan ya zamanto an yi laƙin wannan, babu wata karina ko ta magana ko ta hali wadda take nuna kautar da umarni din zuwa ga istibabi. Idan ya zamanto an samu karina wadda take nuna wannan abin istibabi ne a cikin magana din ko a halin magana din, to za a ɗauka a matsayin umarni ne istibabi. Ba wannan ke taɗi ba, ana taɗin umarni da ya zo mutlaki cewa kayi kaza, so kuma ya zamanto min al'ali ila dani ne. To tsakanin ali da dani, mu tsakanin Allah subhanahu wataala da talikai akwai haƙƙin ubudiyya, haƙƙin kasancewa mu bayan Allah ne. So idan ya umarce mu, wato wannan haƙƙi din yana lazumta mana dole ka aikata. Saboda haka nan akwai wajibci. Wasu suka tafi akan cewa umarni zahirin ne ba nassin ba, zahirin zuhur hujja ne, kuma kun san wannan zahirin fi mene fil wujub. Wasu suka ce zahirin fil nadub, wasu suka ce, wasu suka yi shiru, wajen zance biyar. Amma abin da ya fi shahara zahirin fil wujub, tare da duka akan cewa akwai hai'a akwai madda, abinda kuma hai'a take shiryawa daban ne da abin da madda take shiryawa. Wannan shi ne abin da muhaqqiqai irin su Sheikh Subhani suka tafi akai cewa lafazin am maddan shi yana shiryawa ne zuwa ga wujub, ba hai'a ba. Hai'a kuma ba shirya zuwa ga wujub, ba shirya zuwa ga komai. Saboda haka nan sai zama mubhami, yana buƙatar mene? Yana buƙatar karina wanda za ta nuna wajibci ko ta nuna wannan haka nan. So amma dai muhimmin abu da muka ɗauki bincike mai sauƙi wanda kowa ya sani, al'amru dalilun fil wujub, umarni yana nuna dalilun fil wujub. To shawurhum, To Imam Shafi'i da ya tashi istinbadi anan according to Razi yanda ya ɗauko shi Fakhruddin Razi, sai yake cewa a shawurhum huna lin nadub la lil wujub, nadubi ne, ma'ana akan istihbabanci ne, ba wai na wajibi bane, ba ana wajabta manzon Allah ya shawara da al'umman musulmi bane, a'a, wato ma'ana an mustahabbantar masa, mustahabbi ne, in yayi akwai lada, in bai ba babu laifi, shine ma'anan mustahabi ko. To me hikima? Wal hikmatu fil mashwara, hikimar wannan mashwara din na shar'anta da aka mustahabbantar masa, ji Imam Shafi'i, shine yake cewa hikimar da ke tattare da haka an tatiba qulubuhum, saboda zukatan su daɗi, a dadadar da zukatan su, haka ne, wa tartaha nufusuhum, kwantar musu da hankali. Wa hadha alqawl aqrabu ila al-i'tibar, to wannan zancen ya fi kusa da i'tibari. Wannan zancen wane ne? Da alamu zancen Sheikh Muguni ne, da alamu kuma zancen ba a nuna an rufe quotation din ba, yake cewa wannan zancen ya fi kusa da i'tibari, لأن المعصوم لا يستشير برأي غير المعصوم. To wannan ne yake nuna zancen kaman zancen Muguniya ne, saboda lafazin zaka ga lafazi ne irin na dan Shi'a, wato wanda ba dan Shi'a ba baya magana da wannan sigar. لأن المعصوم, saboda wanda yake ma'sumi, annabi ma'sumi, la yastashir bi ra'yi ghayr ma'sum, baya neman shari'a da ra'ayin wanda ba ma'sumi ba, haka ne. To yake cewa fa ma yakun min af, kuma dai menene Sheikh Muguna ne wannan, ko shakka babu zancen sa. Fa inna ad-dina bi aqidatihi wa shari'atihi, wannan yana da kyau saboda abin da zan faɗa nan gaba zai zama yana da alaka da shi, saboda addini da aqidar addini da shari'ar addinin kuma min hay sama, ai addinin musulunci wahayin sama ne, walaysa la ahadin fihi ra'ayi, ba mutum da ke da ra'ayi a ciki, hatta Rasul sallallahu alaihi wasallam, har manzon Allah bai da ra'ayin kashin kansa a ciki, sai abin da Allah ya ce masa. Fa innahu muballighun la musharri', ba shine ke samar da shar'ancin shari'a ba, musharri ne da umarnin Allah. A ƙarshe Allah ne musharri na hakika, haka ne. Allah subhanahu wataala ya ce mishi laysa laka min al-amri shay'un, ya ce innama anta munzir, innama anta, haka ne. To sai ya ce fa idza azamta fa tawakkal ala Allah. To shi ko shekka bar ku ji abin da ya zo ba, yake cewa al'amru bil mashwara, umarni da shawara, ba da isdar al'amr, wannan marja'i ne, shi ma mujtahidi ne, amma wannan marja'i ne yanzu haka yana cikin lidin maraji, ya daɗe yana marja'iya shekaru aru aru, ya daɗe yana marja'i ba wai mujtahidi ba, wala Allah ya fi shekara 40 yana mujtahidi, to ya huce shekara 20 yana marja'i, marja'i wanda wasu suke koma su ɗauki fatawansa, Sheikh Makarim Shari'a. Saboda haka maganar sana da nauyi sosai. Yace al'amru bil mashawara, umarni da yin shawara, ba da isdar al'amru bil aful am, bayan da Allah ya umarni ga manzon Allah cewa ya kowa da kowa afuwa, ya amuru Allah nabiyahu, sai Allah subhanahu wataala yake umarnin manzon sa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama bi an yi shawarar musulmi, da cewa ya shawara da musulmi fil amri akan lamar, wa yakifu ala wajhati nazarihi, ya kuma jijji ra'ayoyinsu, wa zalika ihya li shakhsiyatihim, wannan dan ya raye shakhsiyarsu ne, wa menene wa libs ar-ruh al-jadida, wa libathi ar-ruh al-jadida fi kiyani al-fikri war-ruhi, da ƙoƙarin samar da sabon hoɓɓasa a cikinsu, da bunƙasa da sabunta yunƙurin ruhinsu ta fuskan tunani, ruhi na aƙida, allazaina asabahum al-futur, wanda suka samu rauni ba da allazi hadatha, bayan ya faru, bayan abin da ya faru a aikin huɗu sun samu rauni yanzu. Saboda hakan ya shigo da su cikin al'amari yanzu zai zamanto suna jin da su akai. Ala anna hadha al-amr an-nabi, kara da cewa wannan umarnin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi mushawaratul muslimin, akan yayi shawara da musulmi, innama huwa li ajali annahu sallallahu alaihi wa alihi kama aslafna, ta fuskar cewa ne shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kamar yadda muka gabatar ga istisharar musulmi, Qabla ad-dukhul fi ma'arakati Uhud, yayi shawara da musulmi kafin a shiga ma'araka ta Uhud, yaƙin Uhud kafin a yi ta, yayi shawara da musulmi fi kayfiyati muwajahati al-adu, akan yanda za a fuskanci makiya. Wastaqarra ra'yul aghlabiyya, mun faɗi cewa galibi sun tafi akan ra'ayin minhum, daga wanda ya shawara da su, ala ta'askur inda jabal Uhud, cewa ayi sansani a wajen dutsen Uhud. Fi kayfiyati fakana ma kana, sai ko abin da ya faru ya faru, min al-makruh, na binki, wa waqa ma waqa min al-bala'i, abin da ya faru ya faru na masifa. Wa huna kana kathirun yatasawwaruna bi anna ala an-nabi Allah ya shawara ba'da zalika ahada. A cikin musulmi sai aka samu waɗanda da yawa suna suranta cewa ai da ma manzon Allah bai shawara da kowa ba. Wato suna ganin cewa wato ɗaya daga cikin illar da ta haifar da wannan matsala na rashin nasara a yaƙi shine shawarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ma bai shawarar kowa ba. Wannan alaihi an yatasarrafa kama yara huwa, da cewa ya kamata manzon Allah ya yi tasarrufi kamar yadda yake gani shi, wanda muna ganin haka sau tari har ma'asumi alaihi salam, wanda ba ma'asumi za su ringa ce mishi da ma kaza yayi da bai kaza ba, alhali shi ma'asumi ne, duk abin da ya daidai. To saboda haka nan, walakin alquran alkarima, sai da alqur'ani mai girma, ja'a yarju ala hadha tasawwur, ya zo yana raddin wannan tunanin, wa yujibu ala hadha an-naw' min at-tafkir, yana ba da ansa akan irin wannan nau'in na tunani. Wa ya'muru an-nabiyya bi an yu'ida al-mushawara, sai yana umarnin manzon Allah da ya koma ya ƙara maimaita shawara din, wato a karo na biyu ma ya ƙara yi, idh yaqulu wa shawirhum fil amr, kai shawara da su kan wannan al'amari. Li'anna al-mushawarata wa in lam tanfa fi ba'd al-mawadi, saboda yin mashwara duk da baya amfanarwa a wasu gurare, fa inna nafi'atun alal umum, amma ita amfaninta ga mame ne, ta akwai fuskoki da yawa da yake amfanarwa. Bal inna nata'ijaha al-mufida al-kathira, kai banda ma haka, sakamako da mashwara ke haifarwa da amfanoni masu yawa da ke kunshe da mashwara, lauki kisa ila ba'd an-nata'ij salbiya, da za a kiyasta su da wasu sakamakoki waɗanda suke marasa kyau na shawara da wa ghairul mufida, wanda ba su da amfani, tabdu akthar adafan, zaka ga ai sun ma ninninka ne, amfanonin yafi yawa ƙarshen amfani. Da gaske ne cewa idan kana da kuduri a hannunka, idan ka zartar za a bi ka, musamman kuma kana da wahayi a tare da kai, annabin Allah ne. So ba ko da yaushe za ka yi shawara ba, za ka iya zartarwa. Wato idan ka ce za ka yi shawara akan kuma za a saurare ka ba, wai ba za a saurare ka ba, za a baka shawarwari da yawa, za a samar da matsaloli. Saboda idan kana da mutane sun kai 10, sai ka ba da shawara, sai aka karɓi shawara mutum da aka aikata shawarar wani ba aikata ba, shi wanda ba aikata shawarar shi ba jin daɗi. Muna ganin haka a rayuwarmu na yau da gobe, kowa yana son ka aiki da shawararsa, haka ne? To wanda ba aiki da shi da shawarar sa wani lokacin zaka zai iya illata ka. To mun san wannan akwai wannan, amma amfanonin shawarar ka ɗauke shi kuma ta wasu gurare ka kiyasta shi da waɗannan matsalolin, to zaka ga amfanonin sun ninka matsalolin dinkin baninki. Shine abin da shi kake faɗa. Kama wa anna atharaha fi siyagatil afrad wal jama'at, kuma banda haka ga tasirin shawara wajen sake siyagar ɗaiɗaiku da jama'u, wa ilmai shakhsiyatun, da bunƙasa shakhsiyarsu. To min al-ahammiyati, wannan yana da muhimmanci, bi haythu yugatti ala nuqat dha'fiha, wanda wannan haka din yana iya kwabarin din irin raunin shawara da ake gani. Bal huwa abraz ashara min bal huwa abraz athara, kai wannan ne ma yafi bayyanuwa daga ciki, shine mafi girma, mafi muhimmanci daga tasirorin shawara, wa hammu fawaidaha, da mafi fa'ida haka nan bunƙasa tunanin mutane da kuma sanya musu jin cewa su ma ana yi da su. Wannan yana daga mafiya muhimmanci daga fa'idojin shawara, allazi la yakmanu wala allazi la yumkinu wala yajuzu tagazi anhu, wanda ba za a iya kauda kai daga gare shi ba, zai yi wa kauda kai daga gare shi. Wala ana nara ay al-mawdi kana shawar rasul al-azam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ashaba. Yanzu bari mu gani manzon Allah akan wasu mawdu'ai ne yake shawara da sahabbansa akan komai. Shine wannan zancen kuntuna Shi wancan ya ce alifin da lami ne ba na istigraki ba ne, na menene? Ba na istigraki ba ne, na ahadi ne, ana kan yaƙi kawai. To shi kuma Sheikh Makarim Shirazi a nan wurin shi ma ya yarda da cewa ba na istigraki akan komai da komai ba ne, amma kuma ya wuce iyakokin yaƙi. Shawaran da manzon Allah zai da su ya wuce iyakokin yaƙi. Maganar shiga shi ya ce sahihun, sahihiyar magana ce, anna kalimatal am, cewa kalmar am fi qawlihi wa shawarul am a faɗin Allah subhanahu wataala za ta mafhumin wasu, yana da ma'ana mai faɗi, yashmulu jami'al umur, ya shafi komai da komai, walakin min al-musallam bihi aidan, sai dai a daidai lokacin kuma wani abu ne da kowa ya yarda da shi, annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam lam yashawara nasa fil ahkam lillahi mutlaq, bai taɓa shawara da mutane akan abin da ya shafi cewa manzo Allah bai taɓa shawara da mutane akan abin da ya shafi hukunce hukuncen Allah ba, bai taɓa yi ba. Bal kana fi hadha al-majal yattabi al-wahyi faqat. A wannan fagen manzon Allah yana bin wahayi ne, ba za shawara da mutane kan adadin sallah, kan wane ne, kan taimama, taimaman ruwa da taimaman ƙasa da sauransu, irin wayannan abubuwan duka an yi shawara da mutane ne akan aka shar'anta su. Barkana almajal fi hadha almajal, a wannan majali din yana bin wahayi ne kawai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akan wannan asasin kanat almashwara fi kayfiyati tanfiz ta'alim al-ahkam al-ilahiyya, ta hanyar da za a nafaza dokokin Allah subhanahu wata'ala a ardul waqi, lokacin da ya zamanto ana son a dabbaka shi a ƙasa. Wa bi ibaratin ukhra, da wata magana da zaka yi cewa inna nabiyya lam yashawara ahadan fil taqnin, manzo Allah bai shawari da kowa ba wurin sanya doka. Haka ne, bal kana yashawaru fi kayfiyati tadbiq, yana shawara ne a inda za a dabbaka doka, ba a assasa dokan ba. Haka ne, wa yatlabu wajhat nazar al-muslimina fi zalika, yana neman ra'ayin musulmi akan haka na ka tafi. ولهذا عندما كان يقترح النبي صلى الله عليه وآله وسلم أمرنا أحيانا, da haka ne zaka tara lokacin da manzo Allah yake iktirahin wani lamari wasu lokaci yubadiru al-muslimuna bi hadha su'al, sai kaga musulmi sun gaggauta yi musu wannan tambaya, shin wannan hukuncin Allah ne wanda bai halatta mu faɗi ra'ayin mu ba, ko kuwa yana da alaka da ɗabbaka da nafaza doka ne wanda za mu iya sa baki a kai? Ka gani idan wancan ɓangaren ne to sai kaga ba za su ce komai ba. In irin nau'i na biyu ne sai mutane su bayar da ra'ayoyinsu. Haka ne, so sun san cewa ga wurin da za su yi. A ranar Badar ma ya faru haka. Badar din akwai ruwa a wurin, to a ina ne za a je? Ta wani ɓangaren ruwa ne za a je? Adana can ɓangaren ne ko a ƙasa inda za a je a yi sansani. So manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya karɓi shawarar Khabab bin al-Munzir lokacin da ya ce masa, ya Rasulullah, ina ganin da dai za mu abin nan wannan gurin, ina ganin inda muka yi sansani ɗin nan bai yi ba, in dai ba Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wani wahayi ne cewa mu zauna nan. In Allah ya saukar da wahayi mu zauna, to kaka Allah ya riga ya san menene ai, wanda ba za mu gabatar da wani ra'ayi ba, ba za mu jinkirta akan abin da ya umarni ba. Amma idan ya zamanto a dabarar yaki ne wannan wurin da ka ɗauka, yana tambayan sa a dabarar yaki ne ko akan asasin an yi wahayi ne? Sai ce akan asasin dabarar yaki ne. Sai ce to kan mu zauna ana kan mu yi sansani a nan ya Rasulullah, mu je wani guri mai sansani a wancan gurin ya fi zama. Haka ne, to sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya karɓi shawaransa, aka je wannan gurin aka yi sansani a gurin. A wannan na ɗaya kenan. Abu na biyu shine muhimmancin shawara a kallon musulunci. A hangen musulunci shawara na da muhimmanci. Matsalar nan ta mushawara tana da muhimmanci musamman a nazarin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da cewa ko da ka kau da kai da wahayi da ake masa, kudurarsa ta tunani babba ce, wanda wannan kudura din za ta ba shi dama ya iya tafi da lamurra, ya sarrafa lamurra ba tare da buƙatar shawara ba.
Saboda hankalinsa da hangensa ya fi na kowa. Sai dai duk da haka nan yana jiyar da musulmai, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jiyar da su, ya sa su ji, su fahimci muhimmancin shawara, fa'idojin shawara, ta yadda za su ɗauki shawara a matsayin rukuni ne na asasi a tsare-tsaren su na rayuwa, ta yadda zai raya a cikin su, kamar yadda Sheikh Makarim yake faɗa, zai raya irin ƙarfin su na hankali da ƙarfin su na tunani. Shi kanshi da akan wannan asasin za mu same shi yana shawara da sahabbansa akan al'amuran da suka shafi a umum, wanda suka ta'allaka da nafaza dokoki da hukunce-hukuncen Allah subhanahu wataala, ba akan asalin hukunce-hukuncen da shar'anta shari'a na musulunci ba, wanda tsaikon shi wahayi ne kamar yadda muka faɗa. Don haka nan yakan kuma tsaye da ra'ayoyin wayanda suka ba shi shawara din, ya ba su muhimmanci ko da bai aikata ba, yana kuma ba su kiman su da ya dace da wannan shawara din. Hatta a wani lokaci ma yakan haƙura ya karɓi shawara, ya ko da ra'ayin shafi karkata zuwa wani wuri, ya karɓa nasu ɗin, kamar yadda aikata a Uhudu, inda masu zurfin shekaru suka ce a yi yaƙi a cikin Madina, sansanin ya zama daga cikin Madina, saboda argument ɗinsa a tarihi babu, ba mu taɓa yaƙi a cikin gidajenmu ba, an yi nasara a kanmu, sannan da mata da raunana da everybody da shiga. Sai matasa kuma sai suka tafi akan cewa a fita wajen Madina ya yaƙi, ai a gwabza muke so. Galibin su matasa ne, sai kuma sai suka fi galaba. Ra'ayin manzon Allah ya fi karkata zuwa ga wancan ra'ayin na farko, yaki a cikin gida, amma kasancewa a galabiya sun tafi akan cewa a fita wajen Madina, sai zartar da a fita wajen Madina, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. To wani lokaci ko da ya saba ma ra'ayinsa, to saboda ya ihtiramin ra'ayinsu, to shikenan sai karɓi ra'ayin nasu, ya insirafi daga ra'ayinsa, ya haƙura. Za mu iya cewa irin wannan al'amari ɗin bizat yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka yi tasiri wurin nasarar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama wajen haƙƙaƙa manufofin musulunci manya, wato shawara da mutane, ba kama karya ba ne. Shine shi kake cewa alhaqu anna ayyata ummatin aqamat idarati shu'uniha ala asasin min ash-shura wal mushawara. Yake cewa a gaskiya duka al'ummar da ta gina lamarinta akan asasin shura da kan asasin shawara, yawa Allah khatawa, zaka ga kuskurenta ya karanta, wa nadira ithara, zaka ga cincibanta ya zama nadira. Alal akas min al afrad alladhina yu'anuna min al istibdad ar-ra'i, sabanin mutanen da suke fama da danniyar ra'ayi, kama karyar ra'ayi, wa yarawna anfusahum fi ginan min nasahin nasihin, wanda suke ganin kansu a matsayin wanda suka wadata daga nasiha masu nasiha, wa ra'ayil akharina, ba sa kuma ganin ra'ayin wasu. To irin waɗannan fa innahum ila al-ithar aqrab, suna kusa da su yi tuntube, wa min as-sawabi wa rushd abad, sun fi nesa da daidaito da kuma samun daidaici. Mahama tamatta'u bisa didin ra'ayi, biyan da suka kai da zurfin tunani wa da kuma ƙarfin ra'ayi. To wannan ya ce mudafan ila anna al-istibdad fi ar-ra'yi, kara da cewa daniyar ra'ayi ya zamanto kama karya na ra'ayi, yaqdi ala shakhsiyyati fil jumhur, yana gama da shakhsiyar mutum a cikin al'umma, wa yuqifu harkatal fikr wa taqaddumi, yana datse yunkurin tunani da ci gaban tunani, wa yumitul mawahib al-mustamid al-musta'idda, yana kuma kashe irin baiwoyi da Allah da aka da suke a shirye su ya fitar da abubuwa masu kyau. Bal ya ci alaiha wa bi hadha tariq tadir azam daqat, bal fiyama da haka na yana hana tasirin irin wannan baiwoyi din. Wannan da haka yana sa ana asarar baiwar da mutane da yawa cikin al'umma suke da shi, baiwa irin ta 'yan adam caka. Kara da cewa Wanda yake shawara da wasu a cikin al'amuransa, ku sauraro nan da kyau, da ayyukansa, in ya samu nasara to yana ƙarancin samun mahasada. La'anna al-akharin yara anfusahum shuraka fi tahqiq zalika al-intisar, saboda wasu za su ga cewa su ma sun yi tarayya wurin tabbatar da wannan nasara wanda na jahili. Walaysa min al-muta'arif, ba sanannen abu ba ne an yasu lil insanu nafsahu, mutum ya hasadi kansa ala najahin haqqaqahu, akan wata nasara da shi ya haƙƙaƙa, akan nasarar da shi ya tabbatar da ita, wa intisarin a harazar, ko ta nasara da ya tabbatar wa kansa kuma ya makansa hasar. To tunda ba a haka, to ka gani idan suka taimaka suka ba da shawara, sai ya zamanto a shawarar su an samu nasara, to zaka ga masada ba za su samu hasada, ba za ta samu hanyar ta ba. To amma sannan kuma ta gefe da idan kuma shawarar da suka ba da ba ta samu nasara ba, to kuma ba za ka ga harsunan mutane na zargi ba. Saboda mene? Saboda da shawarar su aka yi haka ne. Saboda haka nan ba za su zo suna nakadi ba, za su zo su ma suna musharaka ne a cikin halin da aka fuskanta da irin abin da aka shiga. To wannan wata fa'ida ce ta mashwara. Bayan nan akwai wata fa'ida ɗin kuma, ita ce cewa mashwara wata dama ce mafi alkhairin dama da ake sanin yadda mutane suke tunani, ake sanin abin da suka ɓoye na ƙauna ko na ƙiyayya, na so ko na ƙyama, na wala'i ko na ada'i. Ko shakka babu cewa wannan masaniya din yana share fagen samun najahi, samun nasara. Don haka nan shawarar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da yawa, tare da irin yadda yake da ƙarfin tunani da ƙarfin hankali wanda ya wuce duk sauran mutane, amma yake shawara da su. So wayannan sababban duk sun haɗe, wayannan amfanonin da fa'idojin duk sun haɗe a shawarar. A ƙarshe, nasosi da yawa sun zo suna ta'akidi akan shawara, akidi mai tsanani kuwa, wanda shaga ke faɗin cewa ta'akidin laysa fawqahu ta'kid, ta'akidin da saman shi ba wani ta'akidi. Suna yin ta'akidi akan mene? Akan sunan ta shawara. A cikin hadisan musulunci wanda aka nakalto daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ma shaqiya abdun qattu bi mashwarati, wato wani bawa ba zai taɓa tabewa ba tare da shawara. Haka ne. Wa ma sa'ida bistighna'i ra'ayi, kuma ba zai taɓa dacewa ba idan ya zama cewa istighna'i ra'ayi, ma'ana idan ya zama cewa wadata da ra'ayinsa ba tare da shawara da kowa ba. Har ila yau Imamu Ali alayhi salam yana faɗi man istabadda bi ra'ayi halaka, wanda ya ɗora akan ra'ayinsa idan na kowa to ya halaka. Wa man shawara rijal sharaka fi uquliha, wanda ya shawara da mutane ya musharaka da su a cikin tunaninsu, cikin hankulansu, wato ya tarayya da su a cikin hankulansu. An nakalto daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa idza kana umara'ukum khiyarukum, idza kana umara'ukum khiyarukum wa aghniya'ukum sumaha'ukum wa amrukum shura bainakum fa zaharul ardi khairul lakum min badaniha. Idan ya zamanto shugabanninku su ne mafiya alkhairinku, su ne zaɓaɓɓunku, su ne wanda suka fi kirki a cikinku, sannan kuka zama mawadatanku su suka fi kyauta, su suka fi kowa kyauta a cikin al'umma, sannan al'amarinku ya zamanto shawara ne a tsakaninku, to doron ƙasa, ban ƙasa ya fi muku cikin ƙasa a ciki, wato rayuwa ta fi muku mutuwa. Wa idza kana umara'ukum shirarakum, amma idan shugabanninku suka zamanto suna ashararanku, ku tsayanku su ne shugabanninku, wa agniya'ukum bukhala'ukum, sannan ya zamanto agniya'ukum wato mawadatanku kuma su ne bukhala, su ne marowatanku, su suka kowa rowa.
Walam yakun amrukum shura bainakum, sannan lamarin ku ya kasance bai zama shawara a tsakaninku ba, fa batanul ardi khairun lakum min zahariha, cikin ƙasa ya fi muku wajenta, ma'ana abin ne kuwa ƙarƙashin ƙasa ya fi muku alkhairi akan ku ta yawo a doron ƙasa. Ka ɗauki wayannan sufofin yanzu, ban san in aka ce ka ɗabbaka shi akan mu ya za ka ɗabbaka. Shin umara'una khiyaruna yanzu aganiya'una samha'una, wane ne kuma yanzu zaɓaɓɓun talikai ne shine shugabanninmu? Wato shugabanninmu su suka fi alkhairi a cikin su, suka fi tausayi, su suka fi fahimta, su suka fi tsoron Allah, su suka fi adalci, su suka a cikin jama'a kowa ka ɗauka shugabannin su ne suka fi wannan. Addinin musulunci haka shugaba ya kamata ya kasance, shi kamata ya zama. Ma'ana me yasa Allah ke zaɓen a cikin annabawa, cikin wanda yake naɗawa? To sai kaga shine mafi fifikon ilimi, mafi shaja'a, mafi gwarzantaka, mafi kaifin hankali da sauransu. Allah sallallahu alaihi wa sallam a matsayin shi na shugaban talikai gaba ɗaya, ya fi dukkan talikai waɗannan sufofi, ya fi kowa shaja'a. Haka ne Imam Alma ya koyi shaja'a ne a wurin manzo Allah. Ka ce wani lokacin idan candan yaƙi ta yi zafi, sai mu samu kanmu mun yi kwabarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah shine yake fin kowa shaja'a. So yanzu shugabanninmu su ne mafifitanmu ko su ne a shararrafa? Manzon Allah ya ce idan shugabanninku suka zama su ne zababbunku, masu kuɗinku suka zama su ne suka fi kyauta a cikinku, al'amarinku kuma shawara ne a tsakaninku, abu uku, criteria guda uku. To ban ƙasa ya fi muku cikin ƙasa, to rayuwa mai daɗi ne. Amma idan ya zama to shirarukum suna umara uku, mana a cikin class ɗin ashararan mutane suke, masu kuɗinku mawadata daga cikinku suna cikin class ɗin marowata ne, sannan ko kuma ba kwa shawara tsakanin to ce cikin ƙasa ya fi muku ban ƙasa. To a ƙarshe babin da zan ɗauka daga nan in rufe, da za ka shawara, man shawara, wane ne kamata ka shawara da shi? Min al-musallam bihi ana al-mashwara ahla, shawara tana da ahali, wannan musallami ne, kowa yarda da shi. Shi shawara na da ahali, fala yasuhu an yastashar kullu man habba wa dabba, baya inganta ya shawara da kowa da kowa, ka shawara da kowa irin mutum. Farba mushirin yu'anuna min niqat da'f, ta yi waɗanda za a shawara da su zama suna fama da wata nukta ta rauni, tujibu mashwaratuhum fasad al-amr, ta yadda in dai aka yi shawara da su to ƙara lalata lamari za a yi. Za ka iya suranta haka ko ba za ka iya ba? Hakan na iya yiwuwa ko ba zai yi? Ya zamanto suna da nukta kan wannan abin da za ka shawara da su, ra'ayinsu ba mai kyau ba ne. In kai shawara da su ma ƙara lalata lamari. Jihudin da aka bazzala lokaci ko dukiya a kansa zai tafi banza. Aikin da za a zartar fashalin sa kawai za a yi. Ƙarshe za a samu ci baya ne da faɗuwa. Allah alayhi salam yana faɗa dangane da haka nan, yana cewa la tudkhilanna fi mashwaratika, kada ka shigar a cikin shawaranka waɗannan. Ina fata kuna sauraro da akwai alamun gajiya, haka ne? Da menene za mu kira shi, baccin baɗini da farken zahiri. Haka baccin baɗini kenan, a baɗini bacci kake, amma a zahiri a farke kake. Mun san an shiga yamma kuma jiya an yi ihya'i, so har yanzu akwai bacci a ido. Da haka nan za mu shawara mu gani ranar Laraba zai yiwu. In kun ba da shawara mu zo mu ci gaba. To Ihya'in mu na ƙarshe zai zamanto a gobe da daddare, ranar Talata da daddare. Kaga za mu kwana. So ya kuke gani har yamma kun huta, dan jiya an yi har gari ya waye. So bai haifa muku da gajiya sosai ba? Wasu hidimomi ne yau yawan dan gida na daraja din ya kai wajen 40, 41, 42. To amma ku yadda da ni, duk yadda kuka kai da gajiya, na fi ku gajiya. Na farko ni ma na yi ihya jiya. Shekaran jiya na yi karatu, jiya na yi karatu, kuma karatun yamma ne. Shekaran jiya na yi karatu da yamma a Kaduna, kuma jiya na yi karatu da yamma. Muna gamawa kuma muka sha ruwa wajen an mun kai wajen ƙarfe 6 muka yi buɗe baki, kuma na tashi na tafi gida na ɗan huta kaɗan, na ƙara dawowa muka yi ihya'i wajen 11:30 na bar gida. Na ƙara dawowa makaranta muka yi ihya'i har sai da ni muka yi sallan asuba yau da safe. Nan tashi na zo gida wajen ƙarfe 6 da wani abu, na kuma ɗan kwanta haka nan kaɗan. An yi wa ma sai na tashi kawai na ce kai bari tashin dawo Kano. Ga na dawo Kano yau. Ga kuma na tafsir da yau. Kuma ban yi bacci ba, ni ban iya bacci rana ba kun sani. So duk yadda kuke jin jikin ku yana gaya muku da AI, ni na yi driving daga Kaduna zuwa Kano ɗazu. Wajen ƙarfe 10 saura haka na shigo na safe. So akwai gajiya babawo. Yadda kuke ji na wuce ku. Kuma dukkan ku a nan wurin ba wanda ban girma ba. Kwatan ku ba wanda ban girma ba. Sala jo ba su ba tukuna, wani wanda za su girme ni. Amma dukkan ku na girme ku. Wala Allah na ba ku wajen shekara 10 ko kaɗan ne da shekara 10 ko sama ma da shekara 10 wasu. So ko yara ne, amma babin nan da muka ɗauka yana bani rayuwa ne. Saboda in na wuce shi da wannan sigar da nake muku magana, ko na zo kan wata aya da ke magana shawara kuma an gama, sai dan ce a koma can kuma a ji wata rana kila sai kun sa kasa ɗin kuna son haka ne. Ya faɗa da bayani sosai akan shura, saboda shine farkon magana tun ranar da muka fara tafsiri har yau akan ayar shawara wa shawaruhum fil amr. Wa za ka shawara da shi? Imam Ali ya ce kar ka shawara da waɗannan mutane. Na ɗaya, bakhilan, kar ka shawara da marowaci, wanda ka san yana da ɗabi'ar rowa, kar ka shawara da shi. Saboda mene? Ya adul bika anil fadl wa ya'iduka bil faqr. Zai gotar da kai daga mene? Daga fallalawa, daga kyauta, ya kuma yi maka alƙawarin fakiranci. Kaga marowaci shi kullun yanda yake kallon abubuwa kenan. Na biyu, wala jabana, kada ka yi da jabani wanda yake nakan ce rago, ban sani ba ko fassara na tana yi haka ne. To an kai shawara da shi da ifuka an al'umur, zai rauna naka ne kan al'amura, saboda kullun shi yanda yake kallon abubuwa tsorace yake kallon su. Na uku, wala harisan, kar ka yi shawara da mai kwaɗayi. Yazina laka shah bil jaw, zai kyautata maka haɗama bisa zalunci. A gani, haɗama bisa zalunci. A cikin Nahjul Balaga, littafinsa ko ahadinsa ga Malik al-Ashtar, shafi na 340 zaka samu wannan. To wayannan da su zaka shawara, zaka kiyaye shawara. To sannan menene aikin wanda aka shawara da shi? Al-mushir. In kai yau aka mai da kai wanda aka kawo aka nemi shawararka a addini, mai shawara yana da haƙƙi, wanda aka nemi shawara sai yana da haƙƙi. Akwai hisabi a ranar lahira. Menene wazifa ta mushir, wanda ake shawara da shi? Kama ta'akkada al-hassu fil islam ala al-mushawara, kamar yadda aka yi ta'kidi a musulunci, aka yi ta'kidi akan kwadaitarwa kan shawara.
Faqad akkadat an-nusus ala al-mushirin aidan. To haka nan nasoshi suka zo suka yi ta'kidi akan mene? Akan waɗanda aka shawara da su, bi Allah ya alu juhudan fi nasahi, shakasi kasa a gwiwa wajen nasiha, wala yadakhiru fi hadha sabila khairan, kada su kuma ɓoye wadda abin da yake alkhairi ne a wannan tafarki. An nemi shawararka, to duk abin da yake alkhairi ne kar ka ɓoye shi. Wato uttabaru khiyanatul mushir lil mustashir min adh-dhunub al-kabir. Ana ɗauka ha'incin wanda aka nemi shawararsa ga wanda ya nemi shawararsa yana cikin manyan zanubai a addinin musulunci. Idan akwai wani abu wanda da zaka iya gaya masa shi ya kamata ya sai ka ɓoye masa bayan ya nemi shawararka, to wannan ana ɗaukan shi yana ɗaya daga cikin manyan zanubai, min adh-dhunub al-kabira. Bal wa tadhhabu ab'ad min zalika, kai ana ma tafiya fiye da haka, haythu la tufarriq fi hadha al-hukm bayna al-muslim wal kafir, ta yanda shari'ar musulunci ba ta bambancewa, nasosin ba sa bambancewa akan wannan matsala din tsakanin musulmi da kafiri. Yani annahu la yahiqqu liman takaffala taqdim an-nash wal mashwara, wato baya ba haƙƙi ba ne, bai cancanta ba ga wanda aka ɗora ma nauyin gabatar da shawara da nasiha an yakuna man istasharahu, ya ha'inci wanda ya nemi shawararsa, fala yadulluhu ala ma huwa as-sahih fi nazarihi, ta yanda zai ki nuna masa abin da yake shine sahihi a ganin sa. To an hana haka, musliman kana zalika al-mustashir aw kafira, wanda ya nemi shawarar na musulmi ne ko ba musulmi ba ko kafiri ne. Cikin Risalatul Huquq daga Imam Zainul Abidin salamullahi alaihi, Ali bin Hussein yana cewa wa haqqul mustashir in alimta lahu ra'ayan asharta alaihi. Yace haƙƙin wanda ya nemi shawara a gurinka, to in ka san wani ra'ayi akan abin da ya nemi shawaranka akai, to kai masa ishara zuwa gare shi. Wa in lam ta'lam, in ko abin da ya nemi shawaranka akai ya zama to baka san wani ra'ayi akai ba, ashartahu ila man ya'lam, sai ka nuna masa wanda ka shirye da shi zuwa ga wanda ya sani. Ayya, zai da ni ban san yadda abin da yake ba, amma wane zai iya nuna, zai iya faɗan haka, zai iya fitar maka da hanya. Wa haqqul mushir, shi kuma haƙƙin wanda aka nemi shawararsa, mushir alaika, a lokacin da kake mustashir kenan kai, Allah tattahimahu fima la yuwaffiquka min ra'yihi, kar ka tuhumce shi akan abin da bai dace da kai ba akan ra'ayi. Idan ka nemi shawarar mutum sai zai baka wani ra'ayi, sai ka ji ra'ayin bai dace da kai ba, wannan shi da alamu dama can ai wace kai ka shawarce shi, to haƙƙinsa ne kar ka tuhumce shi haka. Tunda ka nemi shawararsa har ya baka shawara, ko da bai dace da ra'ayinka bai dace da abin da kake so ba, kar ka tuhumce shi, ko baka aiki da ra'ayinsa ba, wanda ya wajabta maka kai aiki da ra'ayinsa, amma kuma kar ka tuhumce shi. Iyaka tsakani da Allah ya maka, ka ɗauke shi a haka. A cikin Risalatul Huquq zaka samu wannan cikin tafsirin Nurus Sakalai, mujalladi na 1, shafi na 1405, da kuma cikin littafin Mallahu Yahduruhul Faqih na Ibn Babawi al-Qummi a juz'i na 2, shafi na 624, zaka samu wannan ruwaya din. To bari mu rufe. A shawara tana da nata a ƙa'idoji ɗin da sharuɗa wanda ya wajaba a kiyaye. Akwai abin da su ne sai sun cika shawara take zama shawara, in ba su cika ba su shawara. To wane ne ke da ƙarari na ƙarshe? Wane ne ke da magana ta ƙarshe a lokacin da aka yi shawara? To gwargwadon yadda ya wajaba ga mai neman shawara yayi riko da janibin rufke, bi a hankali, taushin zuciya a wurin mashawararsa tare da waɗanda yake neman shawararsu. To kuma ya wajaba ya zama to hasim ne wa hazim wurin ittikhazul qarar. Qarari na ƙarshe ba dole ya samu asali daga shawara ba. Akan haka.
Ya wajaba ya tsira daga kowane irin taraddudi, kada ya tsaya yana taraddudi, ko kada ya saurari ra'ayoyi mutashattitai, wannan ya ja hankalin shi ya can, wannan ya ja hankalin shi ya dawo na wannan. A'a, bayan duka marhalolin shawara sun kare, natijar shawara ta bayyana, to ittikhazin qarari na ƙarshe ya zamanto yanke. Wannan shine abin da ake kira da azama. Cikin faɗin Allah subhanahu wataala a siyakin maganarsa, fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Idan kai azama, ka ɗauki kuduri, zaka yanke shawara, to kai tawakkali ga Allah. Wani abu da za a yi ta'ammuli a nan wurin, matsalan mashwara an ambace ta a wannan aya din da sigar jami'i, wa shawurhum da sigar jami'i, amma ittikhazan qarari na ƙarshe, ɗaukan mataki na ƙarshe, sai aka aje shi a wazifar manzon Allah, aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne khassata, sai aka kawo shi da sigar mufradi, fa iza azamta anta, kaga ba da sigar jami'i ba. Haka ne kenan ikhtilafin wannan tabiri din yana nuna nukta muhimmiya, shine cewa al'amarin shawara mahallinsa daban, al'amarin ɗaukan ƙarari mahallinsa daban, manufofin shawara da amfanoninsa daban ne, shi kuma ɗaukan ƙarari nashi matsayin daban ne. Wani maudu'i mai muhimmanci a nan wuni shine jimlar nan ta ƙarshe tana cewa fa tawakkal ala Allah, shine ittikhazul qarari na ƙarshe, ɗaukan kuduri na ƙarshe ya wajaba ya joni da tawakkali ga Allah. Ma'anansa alaikum an tastamiddu al'auna min Allah, wato ku nemi ɗauki daga Allah subhanahu wataala, al-qadir al-mutlaq, wanda Allah shine mai iko mutlaqi, wala tansahu, kar ku manta da Allah subhanahu wataala lokacin da zai tahayyuna fihi al-asbab al-adiyya, a lokacin da kuke tanadin sababba wanda aka saba da sunan da gobe, wal wasa'il al-madiyya, da wasiloli na zahiri wanda aka saba da su wurin ɗaukar al'amari. Tawakkali ga Allah subhanahu wataala baya nufin ayi tajahuli a kauda kai, mutum ya kauda kai daga sababba na zahiri kuma ce a mun yi tawakkali ga Allah, ba sunan tawakkali ba. Haka ne, a duk abin da nasara take buƙata a yi canajin ta akai, to dole a yi, wanda Allah subhanahu wataala ya sanya al'amura akan tsarin sababul musabbibat ne. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya makkana mutum kuma akan ya iya riko da sababba din. Da haka na aka rawaito hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa balaraban kauye wanda ya halarci wurinsa ya bar naƙarsa ba tare da ya daure ta ba, za ta gudu cikin sahara ba tare da daure ta ba, yana tsammanin cewa tunda zai je wurin manzon Allah ne ya dogara ga Allah. Manzon Allah ya ce mishi aqilha wa tawakkal, ka daure ta sannan ka yi tawakkali ga Allah. To kenan kaga wannan tawakkali din da ba ya riko da sabuba ba, shi ba ma kiran shi tawakkali, na kiran shi tawakkuli. To tawakkuli ba karbabban abu ne. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya taqillaha yaj'al lahu makhraja, wanda yayi ya ji tsoron Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai bashi mafita. Wanda aka ji tsoron Allah, Allah zai buɗe idan ka kanan ganin hanya. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, Allah subhanahu wa ta'ala yana son masu tawakkali. Insha Allah darasin gobe za mu tashi a magana akan natijar tawakkali da kuma amfanonin tawakkali, kafin kuma mu dora a ayoyin gaba. Wa ma kana li nabiyyin an yagulla wa man yaglul ya'ti bima galla yawm al-qiyamati. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ishrah bil qur'ani sadri wa sta'mil bil qur'ani badani wa nawwir bil qur'ani sadri wa atliq bil qur'ani lisani wa a'inni alayhi ma abqaitani fa innahu la hawla wa la quwwata illa bik. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala ahli baitihi tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Amin, amin, amin.